الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 6 ga watan biyu shekara ta 1439, wanda ya dace da 27 ga watan goma shekara ta 2017 miladiya. Darasi na 23 a cikin wannan littafi mai albarka na Alfusul fi sirati Rasul na Imam Ibn Kathir rahimahullah. Muna bayani akan yaƙin Badar da yanda Annabi alaihi salatu wassalam ya fito. Ba mu karasa me ya faru ba, lokaci ya ƙure mana. Yau za mu tashi akan gabar da yake cewa sun marahala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa nazala qariban min Badar wa rakiba sallallahu alaihi wasallam ma'a rajulin min ashabihi mustaqbiran thumma insaraf. فلما أمسى بعث عليا وسعدا والزبير إلى ماء بدر يلتمسون الخبر، فقدموا بعبدين لقريش ورسول الله صلى الله عليه وسلم قائم يصلي، فسألهما أصحابه: لمن أنتما؟ فقال: نحن سقاة لقريش. فكره ذلك أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، وودوا أن لو كان لعير أبي سفيان وأنه منهم قريب ليفوزوا به، لأنه أخف مؤنة من قتال النفير من قريش لشدة بأسهم واستعدادهم لذلك، فجعلوا يضربونهما، فإذا آذاهما الضرب قال: نحن لأبي سفيان، فإذا سكتوا عنهما قال: نحن لقريش. فلما انصرف رسول الله صلى الله عليه وسلم من صلاته قال: والذي نفسي بيده إنكم لتضربونهما إذا صدقا وتتركونهما إذا كذبا. ثم قال لهما: أخبراني أين قريش؟ قال: وراء هذا الكثيب. قال: كم القوم؟ قال: لا علم لنا. فقال: كم ينحرون كل يوم؟ فقال: يوما 10 ويوما 9. فقال صلى الله عليه وسلم: القوم ما بين 900 إلى 1000. النبي عليه الصلاة والسلام ya ƙara tafiya, ya hau abun hawa, shine rahala, ya sauka kusa da Badar, bai je ainihin wato shi filin Badar ɗin ba. A farkon sha'ani bai ƙarasa wurin ba. Mun faɗa cewa ya tafi da wani cikin sahabbansa yana mai nemo masa labarin waɗannan mutane, shine mustakhbiran thumma saraf. Yayin da yamma ta yi, sai Annabi ya daɗa tura Aliyu da Sa'ad da Zubair, ya ce ku je wani ruwa a Badar, akwai ma'u Badar, wani tafki ne, wani kogi ne a Badar. Ya ce ku je ku nemo mana labari a kogin Badar, ko mutanen nan an ji ɗuriyarsu? Shikenan suka tafi, sai suka samo yara guda biyu a daidai wannan ruwa na Badar, suka tarar da bayi guda biyu li Quraish, na Quraishawa ne. To an dan fara samun labari kenan. A lokacin, kamar yadda muka bayani satin da ya wuce, wa Rasulullah sallallahu alaihi qa'imun yusalli, Annabi yana tsaye yana yin sallah. Su waɗannan sahabbai nashi, fasa'alahuma ashabuhu liman antuma, sahabban annabin sai suka tambayi su waɗannan bayi guda biyu, ku kuma bayan waye? Suka ce nahnu suqatul li Quraish, Mu masu ɗebo wa Qurayshawa ruwa ne. To kaga kenan Qurayshawan sun matso, sun zo kusa da wurin, tunda har an zo ana ɗiban musu ruwa. Masu ɗiban wa Qurayshawa ruwa, fakari hadalika ashabu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, su sabon annabi sai suka ga ba wannan labarin suke so ba, ba haka suka so ba. Wa waddu an law kana li iri Abi Sufyan, ina ma da sun so cewa ina ma da waɗannan bayi guda biyu, wato na karafkan ko matafiyan Abu Sufyan ne wanda suke tafi tare da su, kaga za a samu cikakken labari kenan. Sun so su ji, kun san abin guda biyu ne, akwai karafka 'yan kasuwa matafiya na Abu Sufyan wanda su aka je a samu labari a daɗe hanya, akwai kuma Qurayshawa da suka yi gayya suka taho, wanda shi Abu Sufyan ya ainihin wato gayyato. Amma dai duk da haka da ɗan dama-dama suka ce liyafuzu wa annahu minhum qaribun liyafuzu bi, suka so ina ma da Abu Sufyan ɗin nan da 'yan kasuwan nan suna kusa da su dan su ribata da su, abinda suka zo nema su yi su gama. Tunda na gaya muku ba sun zo da niyyar yaƙi ba ne. Li'annahu akhafu mu'natan min qitalin nafiri min Quraish, saboda za su fi samun sauƙin wahala, shine akhafu mu'na, za su fi samun sauƙin wahala da ɗawainiya. Waɗannan ba su wuce mutum 40 ko mutum 30 ba, mayaƙan Qurayshawa ko ai kaga da yawa. To da su ƴan matafiyan suka samu, to da ya fi musu sauƙi, saboda yaƙi da Qurayshawa yana da wahala, da shiddati ba'sihim, saboda suna da tsananin yaƙi. Qurayshawa mayaƙa ne, wasu ijadihim lidalik, kuma sun shirya wa yaƙin, sun shirya wa yaƙin. Su ko waɗannan kaga cewa aka yi a taho kawai a fita, da haka da yawa ma daga cikin su wasu ba su fito ba. Faj'alu yadribunahuma, suka ce kai, suna ga waɗannan bayin nan ƙarya suke musu, suka rinka casa su suna dukan su. Ku gaya mana gaskiya, daga ina kuke, ku bayin waye? Suna dukan su ne ba dan wani abu dan su samu labari. Idan fa'ida azahum ad-darbu, idan dukan ya cutar da su suka ji ba daɗi, suka sha wahala, sai su ce nahnu li Abi Sufyan, mu bayan Abu Sufyan ne, dan su samu sauƙi. Amma ba haka ba ne. Fa idza sakatu anhuma, idan suka shiru suka ƙyale su, kala sai wannan bayan sai su dawo su ce nahnu li Quraish, mu fa gaskiya bayan Quraish ne. Ku lura, in sun sha duka sai ce mu bayan Abu Sufyan ne, mana za su faɗi labarin da su sahabban suke so su ji. Idan kuma aka ɗan ƙyale su, sai su dawo su ce mu fa bayan Qurayshawa ne. To shi annabi yana ta sallah a lokacin, suna gefe suna ta fama da waɗannan. Falamma sarafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min salati, yayin da annabi ya idar da sallarsa, sai maza ya juyo kansu ya ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse muku da wanda raina yake hannunsa, innakum latadribunahuma idza sadaqa, ya ce dukan su kuke yi, in sun faɗi gaskiya ne sai ku ci gaba da dukan su. Wai oke, wala tadribunahuma idza sadaqa, kuna dukan suna faɗa muku gaskiya, wa tatrukunahuma idza kadaba, mana idan sun yi ƙarya kuma kuna ƙyale su. Wato zancen abin da yake shine, in sun sha wahalar duka sai su gaya muku magana da ba haka take ba, idan kuma suka ba su ji dukan ba sai su gaya muku yadda zancen yake. Sai annabi ya ce su kai, ya dawo kansu su bayin, ya ce akhbirani aina Quraish, Ku bani labari ina Qurayshawa suke, ina Qurayshawa suke, tunda kun ce ku na Qurayshawa ne. Sai suka ce wara hadal kasib, ga su can a bayan wancan dutsen, shine kasib, dutse ne, tari ne na ƙasa da yawa a wancan gurin na Badar. Kaga an samu labarin da ake nema. Suka ce ai suna nan a bayan nan. To sai annabi ya ce kamil qaum, su nawa ne, mutum nawa ne? Qala la ilma lana, suka ce mu san adadin yawan su ba. Fa qala kam yanharuna kullu yawm? Annabi ya ce to shikenan, kullum raƙumi nawa suke yankawa? Ka duba hikima da basira akan kallon. Ai idan baka iya gane adadin ba, to idan aka baka kiyasin dabba nawa suke yankawa a hankalce za ka iya hararo, to ba za su wuce kaza ba kuma ba za su gaza kaza ba. Kaddara wataƙila su waɗannan bayan ɓoyewa labarin suka ƙi su gaya wa annabi alaihi salatu wassalam, to bari ya kama su wani wuri. Wannan shine hikimar idan kana neman labari ta nan hanyar baka same ta ba, sai ka koma can gurin za ka iya samu. Haka ne? Allah ya ba mu ikon koyi da annabi. Wa qala yawman ashran wa yawman tis'a. Sai su wannan bayan suka ce wani lokacin su yanka raƙuma 100, ai wani raƙuma 10, wani lokacin kuma su yanka raƙuma 9. Ku duba akram kallahu, yaƙi aka fito, amma da yake da ƙarfin suka fito, sun zo da raƙuma suna yanka suna cin nama, su yi ƙarfi su yi lafiya su je su yaƙi Muhammadu. A lokacin shi wannan Allah raƙuman da za a hau ma a tawo ɗin ma babu, su kuma waɗannan ma yanka suke suna ci saboda shiri. Damar sun ce za su fito za su yi wa tandar sahabbai, haka suka ce za su ci nama su ƙoshi kuma su yi yaƙi. Kaga akan kallon wannan abin da yake nunawa cewa ba a yin yaƙi sai da tanadi. Duk wanda yake tunanin bari ya je yaƙi wasu ko ya je yanko wani rikici na faɗa da wasu ko da sunan addini ko ƙabilanci ko wani abu, to kar mutum ya shiga rikicin yaƙi bai tanadi abinci ba, bai tanadi abin sha ba, bai tanadi yaya zai yi idan aka ɗauki misalin shekara ko shekara biyu ana wannan faɗan, an datse masa hanya, ya zai ciyar da iyalansu, ya za su ciyar da iyalansu, ya za su yi harkar kasuwancinsu, abubuwa na larurar rayuwa dole ka sa su a cikin lissafi. To ba a yadda a tinkari faɗa da yaƙi ko da wata ƙasa ko da wasu al'umma ba tare da an kimtsa ba, in ba ka ba za a galabaita. Ko ba su zo suka karkashe ku ba, in suka datse muku hanyar shige da ficen ku, ya za ku yi? Ina za ku je ku samu abincin da za ku ci? Misali ɗaya nake son buga mana, Allah ya kiyaye, yanzu a ce wani abu ya faru, ba an ce ba wanda zai shiga Kano, ba wanda zai fita. Wallahi al'azimu ina gaya muku, ku ba da wata ɗaya a ce an rufe garin kawai za mu yi ta cin abin da ke cikin garin nan, ba za a fita ba, ba za a shiga ba. Wata ɗaya sai kun ga garin ya galabaita. Za ku da to ai ba a fita, ashe sai an fita ake nemowa, fita ake aje a kawo, haka rayuwar take. Ku fita ku je ku farauto, wasu kuma su zo in kun farauto din su sai su ma su ɗiba su kai wani wuri, haka ake yi. Abubuwa nawa kuke yi na rayuwarku a nan a cikin garin nan, guda nawa ne? Misali, buhun masara nawa kuke noma a nan cikin gari? Eh, buhun masara nawa kuke noma? Sai dai biya wata. Shi ne za ku ta buga shi. Shi ne za ku ta buga shi a gida. Shi ma yana buƙatar mai da za a tada injin da zai yi abin. To babu man da Man fetur da kuke sha na motocin ku kawowa ake yi, dakon shi ake ana shigo da shi. In an datse ba a shigo, ya za ku yi? Shinkafa buhu nawa kuke yi? Kamfanin magi nawa kuke da shi? Na gishiri nawa kuke da shi? Kamfanin taliya nawa kuke da shi? Kamfanin buga tsumma yadi nawa kuke da shi? Yaƙi yaƙi ba a yin yaƙi haka kawai da hayaniya. Wallahi sai mun yaƙi su, za mu yi yaƙi da su. A ina? Me kake da shi? Me kake da shi? Me ka tanada? Ba makami kawai shine ake yaƙi ba da shi ba. Dan kana da bindiga a hannu ko kana takwabi a hannu, wallahi ba shi ba ne kadai. Za ku zo ku je ku fita yaƙin, kun tafi kun bar iyalanku cikin yunwa, babu abincin da za su ci. Kai ku kanku da za ku je yaƙin, me za ku ci? Ko ana yin sa da yunwa ne? Dole sai an ci wani abu. Ka ga mayaƙan waɗanda suka shirya wa yaƙin, su kuma ake yanka musu na ci. A kula da wannan darasi ne mai muhimmancin gaske saboda yanayi na rayuwa. Yasa duk ƙasashen da suke cikin yaƙi suna yaƙi a galabaice suke, tattalin arzikin dole karye, yaƙi yana cin kuɗi, yana cin dukiya. Ku buga misali duk ƙasashen da kusan suna faɗa suna yaƙi, ku je ku ga tattalin arzikinsu, ku je ku ga yadda suke rayuwa, a firgice suke. To kenan ba abin da ya fi daɗi irin mai zaman lafiya, sai in ta kama ba yadda za a yi. Yasa manzon Allah kullum yake faɗa a hadisi, la tatamannu liqa al'adu, ku daina burin kuna alwashin kuna fatan ku haɗu da abokanan gaba. Kawai mutum ya ce Allah haɗa mu da su, a'a, duk da cewa kana tare da Allah kar ka yi. Yace was'alullah al'afiya, ku roki Allah zaman lafiya. Haka annabi ya faɗa. So faɗa bai da amfani, yaƙi bai da amfani, rikici bai da amfani, hayaniya da ruɗu bai da amfani. A zauna lafiya shi yafi abota Allah. Yace wa amma Basbas ibn Amr wa Adi ibn Abi Zaghba fa innahuma warada ma'a Badr fa sami'a jariyatan taqulu li sahibatiha ala taqdini dini ديني, ألا تقضيني ديني? فقالت الأخرى إنما تقدم العير غدا أو بعد غد فأعمل لهم وأقضيك. بس da muka ce jiya annabi ya tura shi cikin masu nemo labari, da Adi ibn Abi Zagba shi ma duk suna cikin masu nemo labari. To sai suka je wannan ruwa na Badar suka zauna. Allah ya taimake su, kawai sai suka ji wasu yara 'yan mata guda biyu suna jayayya. Ka ji inda Allah ya kawo labarin. Suka je suna musu, ɗaya tana cewa ke ba za ki biya ni bashi na ba, ala taqdini daini, ke ki biya ni bashi na da nake bin ki. Sai ɗayar da ake bin bashi take cewa ki haƙuri, idan tsira waɗannan matafiya waɗanda ake nema ɗin kenan Abu Sufyan, idan suka zo gobe ko bayan gobe ko jibi, kaga yanzu an ɗan samu labari kenan gobe za su zo ko jibi. Fa a'malu lahum, zan zo musu aiki, in musu hidima, za su biya ni, wa aqdiki, in biya ki. Yanzu a nan abin da nake so mu fahimta kenan, a kyauta arha su wannan Basbas da Adi ibn Abi Zagba sun samu labarin nan a wajen yaran nan suna tattaunawa. Daman so ake a san yaushe mutanen da za su ne, tunda babu abin leko, na'urar da za a leko mutane suna nesa babu. Sai suka take cewa ai in sun zo gobe ko jibi zan musu aiki in biya ki. Kenan kaga an samu labari gobe za su zo ko jibi. Wancan labarin na su Qurayshawa da suka taho daga Makka dan su kare wannan dukiya ta su, wannan labarin kuma su kuma matafiyan ne 'yan kasuwa. To kenan abu na biyu kuma yana nuna mana ashe su kansu mayaƙan suna tafiya da dukiya har da suke sa a yi musu aiki, a dan musu hidindimu in sun je gari, su sa yaran gari su yi musu wani aiki.
Ko ɗan aike ko wani abu, kuma suna biyan su. Kaga ashe ne yaƙin yana buƙatar me? Tanadi. Ashe har zuwa suke su zauna a yi musu aiki su biya. To ina suka samu kuɗin? Sun shirya masa ne. Ba wai za ka tafi da tawakkali ne ga Allah ba. Ka tafi da tawakkali ga Allah baka da komai. A'a, ka ɗan ɗauki sababi. Wani mutum ya zo masallaci a nasu sallallahu ya ce, ya rasu ga raƙumina, in sake shi in dogara ga Allah, tunda akwai Allah mai kula ne zai kula mun da shi. Wa Allah ya fale tawakkalin mu'minun. Ko dai in dan daure shi sannan in shiga ne sallan tawakkali ga Allah. Manzo Allah ya ce a'a, iqilha wa tawakkal ala Allah. Ka je ka daure raƙumin, bayan ka daure shi sannan ka zo ka yi tawakkali ga Allah. Ga gidana nan ai akwai Allah, ai na yi addu'a na roƙi Allah in bashi a buɗe tunda akwai Allah. A'a, rufe shi ka roƙi Allah ya kare ka. Ba wai a'a ai akwai Allah abun nan ba. Ga dukiya ta nan a fili, kuma hali ne na ɗarɗar, wataƙila wani ya zo ya ɗebe. Shikenan na yi addu'a Allah ka tsare mun dukiyata, ko dai in ɗan saya ta in ɓoye ta, na yi addu'a Allah ka bani kariya. Saya ta ɓoye ta, ka yi addu'a Allah ya baka kariya. Haka ake yi. Kenan wannan shine abin da ake ce shi al-akhdhu bil asbab. Mutum ya riko da sababi. Ai akwai Allah, shi yake ciyarwa, shi yake shayarwa. In zauna a gida in miƙe kafa na yi ta addu'a Allah bani abin da zan ci in sha. A'a, fita ka je ka nemo, sai kai addu'a Allah ya taimake ka. Shine abin da Hausawa suke faɗa, ba aya ba ne ba hadisi ba ne, ai Allah ya ce tashi in taimake ka. Ka san wannan magana ta yaɗu kamar aya kamar hadisi, ma'anarta ne haka. Eh, ma'anarta ne haka ne. Ba inda Allah ya ce ka ce directly ka ce aya ko hadisi tashi in taimake ka, amma ma'anonin su suna nan da yawa. Ma'ana ka dan yunkura kai ma kai wani abu, sai abin nan sai a taimaka maka. Ga Qur'ani na Allah ya ce a haddace, to ai shi Allah shi yake ba mutum ƙwaƙwalwa da zai, to bari in zauna shi kenan a zubo mun shi. A'a, sai ta yi wahala. To haka rayuwa take, ka dan yi motsi ko yaya, shi kenan sai Allah ya taimake ka. Yanzu a nan gurin in su annabi suna so ba su zauna ba, su ce ta kora musu sahabbai, su ce ta kora musu addu'a tun da shi annabin Allah ne. Amma ya aka yi suka fito suka ɗauko makamai, suka ɗauki kaza, suka yi kaza. To wannan yana da kyau mutum ya ɗora shi a mataki na rayuwa. Duk abin da baka yi neme shi ba, duk abin da baka motsa ba, to kar ka yi tsammanin fa zai zo maka a banza. Na yadda cikin kaddara ta rayuwa Allah yakan kaddara akwai abin da ba neman sa kai ba Allah ya kawo ma, amma bai da yawa. Akwai haka kawai wani arzikin Allah zai kawo ma, amma galiban sai ka yi motsi, galiban sai ka yi motsi. Allah ya gane da mu. To shikenan in na zo suka ce in sun zo ne musu aiki zan biya ki. Tasaddaqahuma Majdi bin Amr. Majdi ibn Amr ya gaskata sai ce to wannan labarin da yaran nan suka faɗa, ƴan matan nan, to gaskiya ne. Fanṭalaqa muqbilina lima sami'a wa ya'kubuhuma Abu Sufyan. فقال لمجدي بن عمرو: هل أحسست أحدا من أصحاب محمد؟ فقال: لا، إلا أن راكبين نزلا عند تلك الأكمة. فانطلق أبو سفيان إلى مكانهما وأخذ من بعر بعيرهما ففته فوجد فيه النوى، فقال: والله هذه علائف يثرب. فعدل بالعير إلى طريق الساحل فنجا، وبعث إلى قريش يعلمهم أنهم قد نجا هو والإير ويأمرهم أن يرجعوا. سبحان الله. To kun san daman na gaya muku haka labarin yake, waɗannan suna neman waɗannan su ji labarin su, su yanzu su ir ɗin, in na ce ir, waɗannan 'yan kasuwa da suka taho da kayan kasuwanci daga Sham, wato su sun ji labarin Muhammadu da sahabban suna neman su. To yanzu kun ga su ba nema suke su haɗu da Muhammadu sahabban ba, nema suke su yi ne su kauce musu, su gudu, saboda su gudu da dukiyarsu da kayan kasuwancinsu. To shi kuma Muhammadu shi da sahabbansa sun fi mai da hankali su samu wannan 'yan kasuwan, ba wancan taron mayaƙan da Abu Sufyan ya yi gayya ba. Ban sani ko an fahimta, tunda asalin shi annabi ya fito ne yana neman su waɗannan 'yan kasuwa da suka taho da kayan kasuwanci, ko ba ka ba ne?
Shi Abu Sufyan ya ji labari cewa annabi ya zo yana neman zai tsare su, sai ya dabara yasa aka gayyato masa al'umma a Makka su zo a haɗu don kada su bari su Muhammadu sabansa su tsare su, su ƙwace musu kayan su, ko a zo a yi a kakkame su. To amma su kansu ba su haɗu ba, da su ƴan wato ƴan kasuwan da su mutanen Makka, tun da hanyar ba ɗaya ba ne ba, waɗancan sun taho ne daga can, waɗannan kuma sun taho daga can misali. To ba su haɗu ba. To shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana so ne ya haɗu da ƴan kasuwan ne. To su ma kuma ashe suna da ƴan leƙen asirin su, a bincika musu a ina Muhammadu yake, kamar yadda shi ma Muhammadu ya turo yake so a gaya masa a ina suke. Kenan kaga kowa yana neman ya gane a ina dan uwansa yake dan ya san shi wannan shi Muhammadu alaihi salatu wasalam yana so ya gane ina suke dan aje a tarar da su. Su kuma su Abu Sufyan suna so su gane ina Muhammadu yake dan su kauce wa hanyar su kewaye kawai. Daman me ake nasara shine wanda yake neman ka bai same ka ba, shikenan ba, kawai ka tsallake ka wuce. Ya zo neman ka a gida sai ya tarar a shekara da wata gajeriyar katanga a bayan ɗakin ka, ka tsallaka, ba shikenan ba, ya zo bai same ka ba, ya yi asara, shikenan labarin ya ƙare. To illa daman shine zo ya ritsa ka a gida. To sai suka yi dabara. Fine. Suka tashi suka tafi saboda labarin da suka samu cewa gashi nan da kwana ɗaya ko kwana biyu waɗannan ‘'yan karafka za su zo. Ashe ga Abu Sufyan shi kuma yana tafi. Sai ya ce wa Majdi ibn Amr da yake wurin shi, Majdi ibn Amr wanda su yaran matan sun same shi ma a wurin. Sai ya ce da Allah, Abu Sufyan kenan. Sai ya ce da shi, ko da Allah ka dan samu ahsasta ahadan min ashabi Muhammad, ka dan ji ɗuriyar, shine ahsasta, ka jiyo labarin wani cikin sabon Muhammadu tunda kai a nan kake? Yace a illa anna rakibaini nazala inda tilkal akma, amma kawai ni na ga wasu mutane guda biyu suna kan abun hawa sun sauka a wajen wancan tarin, shine al'akma, tarin ƙasa ko tarin yashi ko wancan tudu. Wasu mutane guda biyu su rakibai ne sun hau abun hawa sun sauka a can. Ka duba wayan Abu Sufyan, bai ce suwaye sunansu ba, ka yi magana da su, ya kamanninsu ba, da makamai suka zo, a'a da me ya ce shi kenan. Tun da an ce abin hawa suke zo da shi kuma sun sauka a gurin kuma sun ɗaure abin hawa, to dole ku abin hawan nan yayi kashi ai. Shi ma wayo ne da shi ba. Ai dole abin hawan sannan yayi kashi. Kawai sai Abu Sufyan shikenan sai ya matsa wannan gurin inda aka ce sun sauka. Fantalaka Abu Sufyan ila makanihima, wurin da aka ce sun sauka sun tafi, tunda su ma sun samu labarin da suke so ba sun tafi ba. Ka duba malam, ka duba lamarin rayuwa malam. Su kuma ba su yi tunani ba a lokacin da suka zauna a wurin suka ce ai dabbobin sun yi kashi, bari su kwashe kashin dabbobin. Ashe ta hanyar kashin dabbobin ma za a iya samun labarin su, a gane su waye. Abu Sufyan yana zuwa wa akhadha min ba'ari ba'irihima, yana zuwa kawai sai ya ɗauki kashin, shine ba'a, kashin dabba, kashin raƙumi shine ba'a. Ya ɗauki kashin raƙumansu, yana ɗaukan kashin fa fattahu, ya ɓare kashin, fa wajada fihi nawa, kawai sai ya ga wato ‘ya'yan dabino a cikin kashin. Fa qala wallahi hadhihi ala'ibu yasriba, ya ce wallahi wannan shine abincin dabbobin mutanen Madina, duk yadda aka yi sahabban Muhammadu ne, ga kashin raƙumansu. Ai nan wurin ba wurin dabino ba ne, ba wurin a bawa dabba har ta ci dabino ba ne ba. Duk yanda aka yi ɗan Madina ne suka taho suna neman labari, to kenan sun zo nan gurin. Ka duba hikima a kawo kalla. Wato ina so ku gane wani abu da Shi fa wannan lokacin Abu Sufyan fa ba musulmi ba ne. Ashe hatta mutum kafiri Allah ya kan bashi wata basira irin tasa. Kar ka ɗauka cewa dan kai musulmi ne kai ne kawai za ka samu basira. A'a, da Allah ya zo halittar mutane kowa ya zama mai irin basirarsa. Wani sai ka ga kafiri ne amma Allah ya fi ka wayo, ya fi ka hikima, yana da lura. Kuma shi mutum ita rayuwa duk abin da mutum ya sa shi a gaba yana yin sa, yana ƙoƙarin ya gane shi, to fa yana samun taimakon Allah a kansa. Ko ƙarya ne? A ƙarya nawa ake cin nasara a kanta? Yanzu misalin 419 ba ƙarya ba ne? Ƙarya ne 419 ne. Amma suna tsayawa su yi mata hidima, su dage, su karanta ta, su gane ya ake yi, iya ƙoƙarinsu, iya nasarar suke samu. To ko ƙarya ce mutum ya tsaya a kanta yana yi, sai ka ga yana succeeding, ya bibice ta, dan akwai ƙaryar da ba a yi mauta a cikinta. To ballantana kai da kake kan gaskiya, ba za ka tsaya ka sa himma ka yi abinka da gaske ba. Ya je ya buɗe kashin raƙuman. Yanzu dan Allah malam wannan ai iya basira kenan. Malam ka tsaya kai tunani a yanzu yadda kwakwalen mun nan suke a daskare. Ya sa kai wannan tunanin. Ka ɗauka kai ne kake neman wani. Ya za ka iya wannan basira? Zuwa za ka ce, a, oke, lalle ku ga shi nan dabbobin su ga shi sun kashi, ashe labarin yana cikin kashin baka sani ba. Bari in bi samu su, ka ga yadda suke sumbunan. Wannan is local. Ina ba za ka samu labarin da gaggawa ba. Kaga yanzu Abu Sufyan cikin sauƙi ya samu labarin. Su ma kuma sabon Muhammadu cikin sauƙi sun samu me labarin, tunda su ma basirar suka yi aiki. Ji suka yi ana cewa bari yara suka suna jayayya. Akwai darasi ƙwarai da gaske a cikin wannan. Abu Sufyan yana zuwa malam sai samu wannan ka iya din yan kasuwan. Fa'adala bil iri ila tariq as-sahil fanaja. Yace kai ku canja hanya. Yace ku ta hanya tariq as-sahil ake cewa. Hanyar da suka biyo da sun taho to da za su yi kwatsam. Kuma shi ma annabi Allah ba shi basira, sun tsaya daidai inda din lalle za a haɗu. Da ba dan waɗannan mutane guda biyu da suka je suka tsaya dabbobin suka kashi aka gane ba, to da kwaɗan za a haɗu. Da aka Abu Sufyan yana zuwa ya ce to bara mu muna hanyar ba, a canja hanya. Ya ce mu bi can, ya ce mu bi hanyar sahil. To daman dajin su ne sun san shi, dajin su ne sun san shi. Shi kullum mutum mai barna wato yakan karanta wuri ya san shi, yakan karanta wuri ya san shi, ya fahimce shi, saboda ya samu mai mafaka. Kar kai tsammanin kawai zai zo ɓoye maka a nan ne, a'a. Yanzu wani soja yake bani labari, abokina ne, babban soja ne haka, shi yanzu ya zama babba haka, yana Lagos. Muna magana da shi sai ke mun bil munasaba, ya ce mun yi za mu haɗu da shi ne da na je Lagos kwanan nan. Sai ce ai sun tafi operation ne, Operation Crocodile Smile. A cikin ruwa ne suke operation ɗin. Wai ashe wannan kidnapper da ake faɗa, kidnapper akwai inda suka je suka haɗu. Kun san Lagos akwai ruwa, wani kurmi ne cikin itatuwa cikin ruwa, ba zai yi ka je gurin da ƙafa ba. Itatuwa ne manya kuma duk ruwa ne a ciki da duhu a ciki. A ciki suke zuwa in suka yi ɓarnar, suka kamo wanda za su kamo, sai su hawo da shi ta jirgin ruwa da kwale-kwale irin nasu, sai su shiga da shi cikin wannan dajin kuma a cikin ruwa. Waye isa ya taka yi? Da haka Nigerian Army suka samu kwale-kwalensu da jirgin ruwa da irin abunan jacket ɗin nan da ake shiga na ruwa, haka suka je suka tsunduma suka shiga cikin dajin da bindigoginsu. Na ce kuma yanzu a ciki ake samun ciki ƙwarai kuwa suna nan a ciki akan bishiyoyi sun ɓuɓɓuya. Nace da yawa suna nan gan ɗinsu ne, waye isa ya je wannan gurin? Kaga yanzu misalin da ba su karanta wannan kewayen, suka karanta wannan ruwan ba, suka karanta wannan dajin ba, yaya za su iya shigansa? So ashe kana iya samun daji a kusa da kai, Idan baka karance shi ka fahimce shi ba, ko kangon gidanka da ciyawa a ciki da wani abu mugu zai iya shiga ya ɓoye ce maka barna. Me yasa Abu Sufyan da ya zo yake a canja hanya? Saboda sun san hanyoyin da yayi, sun karanta hanyoyin tun da lokaci ne na ɗarɗar. Ba wai mutum ya zauna jikun kurin yana jira baya research, baya bincike ba. To haka rayuwar take. In kuna ganin ana ta yin muƙarana, sai ku ga da wancan da wannan kusan abin kusan duk ɗaya ne, zamani ne kurin yake canjawa. Amma kullum shi musulmi in yayi karatu sai ya samu basira. Shi ne amfanin ilimi, shi ne amfanin karatu, ɗaukan hikima da ɗaukan basira da satar fasaha ta wasu. Kuma shi karatu ba ana karanta shi kawai directly, wai yanzu kana karanta wannan kawai don ka samu labarin me ya faru a yaƙin Badar bai kawai, a'a, abin da ka samu a hanya to rinka ɗauka kana ajiyewa, rinka ɗauka kana ajiyewa, rinka ɗauka kana ajiyewa, saboda zai maka amfani nan gaba. Za ka iya shiga rintsin da wallahi al'azimu akwai buƙatar kurin ƙwaƙwalwarka ce za ta yi tunani ya za ka yi ka tsallake, sai kuma Allah ya taimake ka. To ba mutum zai zo ya zauna a daskare ba ne ba. Ya ce kai wa ba'atha ila Quraish, ya aika wannan qurayshawan dai da aka ce wara'a hadal kathir, ya aika musu yu'allimu annahu qad naja, ce ni ina san ga ku fa, ni na riga na kuɓuta da ni da mutane na, kawai ku juya ku tafiyar su, ku tafiyar ku. Wa ya'muruhum an yarji'u, ya ce ku koma kawai, yaƙi an gama shi. To bari ka ji abin da ya faru. Wa balaga zalika quraishan, labari ya kawo quraishawa ai ƴan uwansu kam sun tsira, Muhammadu dai bai sami kama su ba. Fa aba zalika Abu Jahal, Abu Jahal ya ce to ko da kun wuce kun tafi bara mu tafi ba, mu sai mun yi fada da Muhammadu. Bugu kenan. Kaga fa shugaban nasu ya ce a juya a tafi. To yanzu wannan shine dalilin faruwar yaƙin Badar. Waɗanda ake nema sun gudu, sun tafi, sun kauce wa hanya. Abu Jahal kai an ce maka to ai shikenan tunda an riga an tafi abin da ake gudu an kuɓuta da shi, ku koma gida. Sai ce ba za mu tafi ba. وقال والله لا نرجع حتى نرد ماء بدر ونقيم عليه ثلاثا ونشرب الخمر وتضرب على رؤوسنا القيان فتهابنا العرب أبدا. Abu Sufyan wannan Abu Jahal kenan, manyan arna, yace wallahi ba za mu koma ba sai mun je wannan ruwa na Badar inda Muhammadin yake, wallahi sai mun je. Kuma ba ma zuwa ba ma sai mun yi kwana uku a wurin. Kaji ba? Saboda ya san me ya taka. Yace za mu sha giya a wurin. Kaji. Yace ƴan mata su zo su yi mana kiɗa da rawa. Shine wa tadribu ala ru'usina qiyan. Ai mana kiɗa. A musu kiɗa, ai musu waƙa. A ziga su. Yace fatahabuna al-arabu abadan. Da nan ne larabawa za su ji tsoron mu har abada. Amma a ce wai mun zo mun koma? Yace ba za mu koma ba. Daman burin su samu ƙarfi, kun ga yadda rayuwar take ko? Su samu ƙarfi larabawa su ji tsoron su. Haka siyasar duniya take. Kowace ƙasa tana samun ƙarfi ne don a rinka jin tsoronta, kar a tinkare ta. Faraja al-Akhnasu Ibnu Shariq bi qaumihi bani Zuhrata qatibatan. Akwai wani daga cikin su a cikin kafiran, al-Akhnasu Ibnu Shariq, ya ce to ni gaskiya Abu Jahal ba zan bi ka ba, kuma ba zan goyi bayan abin da kai ba, tunda Abu Sufyan ya ce mu juya, ni zan koma, jama'a ta duk ku da mutu. To da mu ku lura su Larabawa ko yanda suke suna tafiya ne da kabilunsu, ko da kafirci ne to akwai kabila, suna kula da shugabannin kabilu, kuma shugabanninsu na kabilun nan nasu suna da ƙarfi a wajensu, kuma ba sa yin wani abu sai shugaban kabilarsu ya ba su labari, ya ci ya ba su umarni. Haka suke, suna respecting kabilansu. Musulmi ne da musulunci ya zo sai suka fifita shugabancin musulunci akan shugabancin kabila, amma duk da haka suna amfani da me? Da wannan shugabanci na kabila. Yanzu lokacin da aka zo Annabi sallallahu alaihi wa sallama Ba yana maganar a lokacin za a tafi Uhud ya nemi shawarar sahabbai, yan Makka suka ba da labari, ya ga mutanen Madina ba su yi magana ba dukkan su gabaki ɗayan sai kaga musulmi ne ai, amma duk bakin su ɗaya ba su yi magana ba. Sai annabi ya ce kai, ya daɗa maimaitawa. Shugaban su na 'yan Madinan al-Ansar ɗin sai ce ya manzo Allah, kamar dai mu kake nufi ko? Kaga duk kayansa ne ai. Sai ya ce ya ƙwarai kuwa. Sai ce to ka tashi, idan ruwa ne zaka kutsa da mu ka ce mu shiga, wallahi fa khudh bina hadha al-bahr, za mu kutsa za mu bi ka. To haka suke. Har lokacin da aka yi hadisul ifki, aka zo aka yi sharri wa Nana Aisha, aka ce ta yi kaza ta yi kaza, dan kullu ra'ayi ai da aka yi annabi ya ce a ɗau mataki akan kaza, ai kabilancin ya bayyana. Dole sai da shugaban kabila kaza ya ce kaza, dan kabila kaza ya ce kaza. To suna girmama kabilar. To shi wannan kaga duk dai kafirai ne. Abu Jahal ai shugaban su ne shi ma. Yace a juya, ya ce to bara mu tauba. Yace jama'a ta ku zo mu suka bi shi. Wa qala inna ma kharajtum litamna'u irakum. Shi Akhnas ibn Shariq ya ce ba kun fito ne don ku ba da kariya wa ƴan kasuwanku ba, wa qad naja, kuma alhali sun riga sun kuɓuta. Yace to bara mu je ba, mu tafi gida. Ba wai dai yana son Muhammadu ba, kun fahimta? Ba dai yana ƙauna annabi ba ne, a ra'ayi ne kawai. Dan me Abu Jahal zai ce a tafi? ولم يشهد بدرا زهورا زهري إلا أما ko illa amma Muslim ibn Shihab ibn Abdullah walid Zuhri, fa innahuma shahidaha yawma idin wa qutila kafirain. Ba wanda ya je yaƙin Badar cikin kabilar Zuhurata kwata kwata in banda babban Muslim ibn Shihab ibn Abdullahi mahaifin Zuhuri, fa innahuma, to waɗannan kam sun je a ranar, kuma Allah da iko su ɗin aka kashe su suna arna suna kafirai. Kamar yadda ya zo a mursal na Urwa Ibnu na Urwa ibn Hisham ya ruwaito shi ta hanyar Ibn Ishaq. Fa ba da Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Quraishan ila ma ibada. To Abu Jahl ya ce sai an je, annabi kuma to da ya samu labarin haka shi ma ba a juya ba, yayi gaggawa ya riga su yaƙin ruwan Badar inda za a je wurin yaƙin. Annabi sai ya je ya tsaya a daidai ruwan, wa nazala ala adna ma'in hunak, sai ya tsaya a ƙarshen ruwan, ya tsaya a ƙarshen ruwan, ma'ana ga ruwan a gabansa shi kuma yana bayan ruwan. To kuma an zo yaƙi, ya za a yi a sa ruwa a gaba? Akwai damuwa in abokanan gaba suka yi kora, kaga sun ƙwace ruwan, ina dabbobin ku za su sha ruwa, ko kanku ina za ku sha ruwa? Kaga ashe dabara ne me ku tsallake ruwan, ku mai da ruwan bayan ku don ku daɗa tura su, su kuma dole za su buƙaci ruwa sai sun tsallako, to wajen tsallakowa za su sha ruwan nan, kaga sai ku musu abin da za ku yi musu. To shi annabi sai ya tsaya a wurin a matsayinsa na komanda. Sai wani sahabinsa mai suna Al-Hubab ibn al-Munzir ibn Amr ya ce ya Rasulullah, hadha al-manzil alladhi nazaltahu amarka Allah bihi, amaraka Allah bihi, wannan wurin da ka tsaya yanzu a nan ka tsaye da mu kace mu tsaya, shin Allah ne umarce ka mu tsaya? Don Allah ka ji ladabi ma'ana, saboda su in Allah ne ce abu ba sa ƙetarewa, su in dai magana Allah ne to an gama. Ni ko ni da kai yau sai dai Allah ya sauke, me maslahar ka kawai, me amfanin ka ne kawai. Ko Allah ne ya faɗa, in ka ga ya ne sai ka ga ya za ka kauce kawai. A'udhu billah. Kaga yayi aka suka ce shin ya Rasulullahi Allah ne ya ce ka tsaya a nan? Dan in umarnin Allah ne mun san akwai wani abu kenan. Sai man aw manzilin nazaltahu lil harbi wal makida, ko dai wuri ne kawai da ka sauka dan tsabar sanin yaki da makirci da makidanci na yaki. Qala bal manzilun nazaltuhu ko eh nazaltuhu lil harbi wal makida. Annabi ce ba Allah ne ya ce tsaya ba gaskiya, ban samu umarni daga Allah direct ya tsaya ba, amma ni kawai dubawa ne a babi na yaƙi da makida ta yaƙi, yana da kyau mu tsaya a sanan gurin. To.
To bari a yau a gaskata maka cewa Annabi alaihi salatu wassalam yana karɓan shawara. Duk da shi shugaba ne babba ne, yakan iya yanke wani abu, amma saboda tsabar girmama sahabbansa in sun bai shawara sai da ya bar aji. Matuƙar ba Allah ne ya umarce shi ba, in ya duba maslaha musamman abubuwa na duniya ba wanda ya shafi wahayi ba. Faqala laysa hada bimanzil. Al-Hubab ibn al-Munzir ya ce to ya Rasulullahi, nan gurin ba wurin tsayawa ba ne, ba wurin sauka ba ne. Fan abbina, yunkura da mu mu tafi, hatta na atiya adna ma'in min miyahil qaumi, sai mun je can ƙarshen ruwa daga cikin ruwan waɗannan mutanen, ruwan Badar ɗin kenan, fa nunzilhu, sai mu sauka a wurin. Wa nu'awwira ma wara'ana min al-qudufi thumma nabni alayhi hiwadan fa namla'uhu fa nashrabu wa la yashrabuna. Yace ya Rasulullahi, ba wurin zama ba ne, tashi yunkura da mu mu je can ƙarshe mu wuce ruwan, idan mun je sai mu je mu tona rijiyoyi. Bayan faruwan mu za mu samu namu kuma, saboda in case ko za a samu wata matsala, mu je mu tanadi ruwa. Shine thumma nabni alaihi hiwadan fa namla'uhu. Ina irin dan tafki tafki ɗin nan, kamar in mutane za su kama kifi, ba suna tonan wuri wuri a kusa da ruwa ba, can gurin haka sai ka tona wani rami naka, sai kai hanyar ruwa. Kifi idan ya zo kawai sai biyo wurin, tunda shi ruwa yake bi, bai san ba cewa abin nan ne. Sai suka tattauna irin wannan suka yi, suka je suka tattauna a gefen kogin, sai suka yi hanyar ruwa. Ko da in case of an kore su a gindin ruwan Badar din, an kore su, ashe sun yi wa hanyar ruwa wanda ruwa ya tattafo ya taru, za su iya amfani da wannan ruwan su sha da su da dabbobinsu. Ka duba wata basira da hikima. Mu tona rijiyoyi, mu gyara su, mu tafi mu je mu yaƙi. Kaga fa nashrabu la yashrabu, za mu rinka shan ruwa, su kuma suna can gefe ba za su sha ruwa ba, saboda mun tsare wurin ruwa, sun tsare babban kogin, kuma sun tanadi emergency rijiyoyi. Wallahi Annabi da ya je wannan shawara kawai sai ga wannan ka shawara ce mai kyau. Fastahsana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minhu zalik. Annabi ya ce kai, wannan ra'ayi yayi kyau. Kaga ashe Annabi yana karɓan shawarar su. Wa shawirun fil amr, eh, wa shawir shi sa suke son sa alaihi salatu wassalam, saboda yana girmama tunaninsu. Wa hala Allahu baina Quraish wa baina al-ma bi matarin azim arsalahu. Ana cikin wannan yanayi malam Allah ya saukar da wani makon ruwan sama a wannan daren. Ruwan ya shiga tsakanin su Qurayshawa da manzon Allah. An yi ruwa, an yi duhu, an yi iska, ruwa mai yawa. Ashe wannan ruwa taimakon musulmi ne Allah ya yi. Wa kana niqmatan alal kufari wa ni'matan alal muslimin. Sai ya zama azaba ce, shine niqma, azaba ce akan kafirai, wa ni'matan alal muslimin, kuma ni'ima ce akan musulmai. Kamar ya mahada lahumul arda wa labbadaha. Akwai yashi a Badar, yashi mai yawa, tafiya a wurin yana da wahala, tafiyar kafa a cikin sahara ko cikin yashi da wahala. Dabbobi ma in ba irin su raƙuma masu manyan kafa ba akwai wahala. To dawaki yaya za su yi masu tsinin kafa masu tono, kaga za su riƙa kafewa na zo yaƙi. Sannan su kansu musulmin tunda ba su da dabbobin hawan, kafafuwansu za su sha wahala wajen yaƙi a cikin yashin. Yashi da ƙyar kake tafiya kafewa. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da ruwa mai yawan gaske, ya jiƙe yashin ya kame. Na san an yi ruwa kamewa ke kafin ya sha iska. Ashe dan Allah ya taimaki musulmi ne. Kaga yadda Allah yake kawowa taimako baka sani ba ko? Wa yarzuqhu Min haythu la yahtasib kenan. Allah ya baka arziki da taimako ta inda baka tsammani. Wa buniya lisallallahu arishin yakunu fihi, akai wa manzon Allah rumfa. A lokacin aka ce manzon Allah ya zauna a ciki, akai masa qubba. Wa masha sallallahu alaihi wasallam fi mawdi'il ma'araka, shi ga manzon Allah ya kama hanya yana tafiya ya je filin yaki. Wa ja'ala yurihum masari'a ru'us al-qawmi wahidan wahida. Ga annabi ya shiga filin da za a yaki, an zo Badar din kenan. Kafin su sauran kafiran a haɗu. Annabi yana nuna sahabbai ce a nan za mu kashe wani, a nan wani zai mutu. Cikin arnan kafiran nan gurin za a yanka wani, nan gurin za a sari wani. Yana ta kiran sunan su gaya maka, duba wahayi. Allahu akbar. Kuna mamaki ba a haɗu ba ba, amma yana cewa nan makasar wani kenan, nan gawar wani za a samu a nan, nan kaza. Shi yasa suka yi imani da shi, suka yadda da shi, suka aminta da shi, saboda nabiyyun bi ghairi wahyi la yatasarrafu. Annabi ba tare da wahayi ba baya tasarrufi, ba da kai yake ba, ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Yanzu kaga a nan gurin akwai wani wanda zai ce ya Rasulullahi a ba haka ba ne, ina wannan daga Allah ne. Wai me hikimar haka? Saboda ba su da yawa suka taho, sannan ba su da tanadi, ba su da makami. Annabi ya yi wannan ne don ya ƙara musu ƙarfin gwiwa. Ka ku tsoruta, Allah ya musu wannan ne don ya daɗa ƙarfafa su. Duk wanda ya kama Allah, Allah zai taimake shi. Matsalar kawai ka kama Allah, in dai ka riƙe Allah to Allah ba ka wulaƙanta ba insha Allah. Wallahi za su so su sare ka, amma wallahi Allah ba zai ba su nasara ba, saboda ka riƙe tushe na gaskiya. Shi yasa mu riƙe Allah. Yace wa hadha masra'u fulan gadan insha Allah, nan ne inda za mu kayar da wani a kashe shi gobe insha Allah. Wa hadha masra'u fulan, wa hadha masra'u fulan. Qala Abdullah bin Mas'ud, Abdullah bin Mas'ud ya ce fa wallazi ba'athahu bil haqqi ma akhta'a wahidun minhum, na rantsi da ubangijin da ya turo shi da gaskiya, wallahi ko dai annabi bai kuskure ba, ko sannan kuma ko ɗaya bai kuskure ba a cikin kafiran nan a ce wai inda annabi ya faɗa nan ma'ana a kashe shi ba, babu wani wanda ya tsira. Nan ɗin dai aka zo aka halakar da su. Ma akhta'a wahidun minhum mawdi'ahu, cikin kafiran da annabi ya faɗa ko mutum ɗaya ba wanda ya kuskure wurin da annabi ya ce a nan zai mutu. Allazi ashara ilayhi rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wanda annabi ya nuni zuwa gare shi. Allahu akbar. Ya zo a riwaya Umar yake cewa ai annabi sallallahu alaihi wasallama jiya fa ya nuna mana inda mutanen Badar, kafiran Badar za su mutu. Yace mana nan gurin wani zai mutu. Umar ma ya ce fa wallazi ba'athahu bil haqqi ma aqta'u al hududa allati hadda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yace wallahi wuraren da annabi ya iyakance ba wanda ya kubuce wannan wurin ko ɗaya. Haka Umar ya ce, haka Abdullahi dan Mas'ud ya ce, su da aka yi abin a gaban su. Wa bata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tilka al-laila yusalli, Allahu akbar, ila Hazmi shajaratin hunak. A wannan dare annabi bayan ya nuna musu ya kwana kuma yana sallah, kwana yayi yana sallah. Da a gida yana yin bacci ma sai yayi bacci ya tashi yayi. To a ranar Badar kam da washe gari za a yi yaƙin nan, sallah ya miƙe yana yi a tsaye. Ka san me sirrin wannan? Yana nuna mana duk abin da kake neman sa a wajen Allah, to ka matsi Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ka tashi ka tsaya kai ibada. Sallar dare tana daga cikin abin da Allah yake biya wa mutane bukatunsu na duniya da lahira. Kwana yana sallah, ba wai magana bari na yi bacci gobe za a yi yaƙi ko wani abu sauran su samu ƙarfi. Kwana yana sallah yana addu'a. Duk abin da ka sa shi a gaba kake neman Allah ya baka akan makalla, ka sa shi a dare. Kuma wani sirri ne, in Allah ya sa da duk abin da ka tashi ka yi ta addu'a da daddare, kana lazamtar dare, ka yi da daddare, ka tashi ka daɗe yi, ka tashi ka daɗe yi, kana gaya wa Allah daga kai sai shi, wallahi insha Allah ta'ala Allah zai biya maka bukatarka. Shi yasa ai aka ce mu ta tashi da daddare muna sallah muna roƙon sa aljanna. To ba ma aljanna ba, ko abun duniya ne, ko ka gwada ka gani. Kuma wallahi ko bai baka ba sai ya canja maka da wani mafificin wannan abu.
Malam, musulmi suna da sirri a hannunsu, amma shaidan ya hana su su amfana da shi. Ga maganin a hannunmu, amma muna nema a wani wuri. Ka tashi kai ibada, kai addu'a, ka roki Allah, ka wahal da kanka kanka. Amma ka je kana ɗiba kana kai wa wancan ya maka, ka kai wa wancan ya maka, can sun ce ka yanka bakin jaki, can sun ce ka yanka zakaru 70, can sun ce ka yanka kaza, can kai baka ci zakarun nan a gidanka da iyalinka ka more ba. Kuma ka je ka cuci jaki haka kawai yana rayuwarsa, ka je ka yanka shi dan ka samu biyan bukatarka. Ka tashi kai sallah ba za ka yi ba. Da yawan mutanen mu masu neman duniyar nan sai dai su sa wai a yi musu, su sa a yi musu. A ya kamata ka sa a yi maka addu'a. To kai fa haka ake neman duniya? Kai kana kwance kana bacci saboda kana da kuɗi, kana kwance kana bacci a can ana ma addu'a. Sai mu je mutum ya je tara gardawa abin nan saboda su sun iya karatun Qur'ani. Shi Alhaji ne yana kwance fa ya shiga gida da shi da iyalinsa, ya sa sakata ya gargame, ya zo ya tara wasu ya zo a sauke mai Qur'ani. Hawa akan masalla. Eh, a hankalce ma, a tunani ma, kai me yasa ba za ka je ka nema ba? Ce akai kar wani ya ma addu'a ba, amma ta biyo bayan wanda za ka tashi kai. Kuma kai ba ɗora ka akan hanya da za ka yi tawassuli da aikin ƙwarai ɗinka ba. Yanzu misalin da ce maka yayi, ka je ka sai buhunan shinkafa buhu kaza, ka je ka samu talakawa, ka bi ka raba musu kwano biyar biyar biyar, kwano goma goma, ka yi tawassuli da wannan taimakon da ka yi musu, ka ce Allah ya biya ma buƙatar ka, ya taimake ka. Amma ya ce ka kawo masa a yanka shanu kaza, a yanka raƙuma kaza, amma fa duk shi za a yanka mawa, shi zai sarrafa. Sai kuma kana can kana kwanci ka miƙe kafa saboda kai dan birni ne za ka samu kuɗi. Ko ka tara sun ma sauka, ai ya kamata a ma sauka 500, saukan Qur'ani 500, 500 ba, sauka 500. A je ana cinikin izu izu. Shi bai yana kwance yana ko azumin Alhamis da Litinin wallahi ba ya yi. Yayi azumi Litinin Alhamis ya daga hannu ya ce ya Allah ina da larura kaza, ina buƙatar kaza, na duniyan ma ka roƙi Allah baka, baya yi. Wallahi ya kamata mutane ku gyara tunanin ku. Wannan keken ɓeran da yan bid'a suka ɗora ku akai akan neman duniya ko na, wallahi tallahi shirme ne. Ka tsaya ka tashi ka yi da gaske. Yanzu wannan annabin Allah ne yayi iyakaci kenan wannan. Ba sai zauna ya miƙe ƙafa ba ya ce sabai ku je ku ta tilawa, ni ina bacci. Kwana yayi yana sallah shi da kanshi. So tashi ka nema da kanka, ka daina bari suna yaudarar ka. Ba laifi za ka iya ce a taimaka maka da addu'a, amma kai ma ka miƙe. Na gaya wa Alhaji Aminu kwanaki nan, wani mutum daga Ivory Coast yake bugon mun waya, wai an bashi lambar waya ta, dan kasuwa ne. Ya ce ya ɗauka irin mutane yan bid'a ne haka, irin dai ana ta ganin hotunan karatuka, ya ɗauka irin malaman bid'a nan ne bugu. Aka nan kalla aiki za mu nace aikin ne. Wallahi tallahi malam aiki za a mu. Wai wallahi wani yake so a kassara. Nace subhanallah, wallahi ni sana'ar kaji nake a Ivory Coast, mun taho wani mutum ne dan garinmu ne ya zo ya wuce mun gaba, ya bi ni ciniki, layi ake masa, ni kuma zan zo in kasa da kyar abin yake tafiya, shine nake so a mun aiki, ko dai a kashe shi ko a kore shi a garin. Nace kuma aka baka waya ta ni aka ce ka kira ni. Yace ba kai ne wannan? Ce ni ne. Na so in masa kace kace, Alhaji Aminu ya ce ayi haƙuri a tashi a hankali ko zai gane. Malu shahid sai nace mai to ka san abin da zaka yi, shi cinikin nan Allah ne yake ba da shi. Kaga dan uwanka ne musulmi mai sallah, kar ka ce a kashe shi, kar ka ce a halakar da shi. Ka yi addu'a, ya Allah yanda ka bashi ni ma ka bani, ai mutane suna da yawa, ai arziki yana da yawa, yanda Allah ka bashi kasuwa ni ma ka bani kasuwa, tunda Allah ne ya bashi. To yanzu ya za a yi? Na ce eh to abin da za a yi, za ka rinka tashi ne da daddare kana sallah ƙarfe 3 na dare. To malam 3 na dare? Zan ce ƙwarai kuwa. Na ce ka rinka azumi Litinin Alhamis. Wallahi malam ba zan iya azumin nan ba, wallahi kai gaya mu. Yace wallahi ni ina da nauyin bacci malam, ba zan iya tashi in sallah. Nace ni kuma ai nan a bawan ka nake a nan Najeriya, zan zo hana kaina bacci ina maka addu'a dan ka samu fiye da kaji. Nace to ka je ka sai buhunan shinkafa ka je ka raba mutane. Kamar nawa? Nace da yawa.
In kana so Allah karɓa. Wallahi ya fara ya ce ya dan raba yan kwano kaza kwano kaza gaba, ya ce wala wanga aiki haka yake, ya ce wanga aiki da wahala yake. Nace to ai haka addu'a take, sai an yi, sai an ji jiki. Malam, ka san me aka gina su? Idan suna neman abu su je su ba wasu kuɗi ko na barna ko na sharri su bayar a yi musu, ko mutum yana kwance a gida dan rena hankali. Yaushe za ka lokacin mu zo ka ce kawai kana kwance a gida wai in ma addu'a, kai ma ka je ka yi. Ah, ni ba mutum ba ne, ni ba na son bacci, ni ba na son na huta ne, sai in tashi in miƙe da daddare in kai maka sallah, ina kiran sunanka ina ce Allah ba kaza, kai kuma kana san kana kwance a gida da iyalinka. A ina ku ɗora mutane akan gaskiya, kowa ya je nemi nashi, amma mu haɗu mu taimaki juna. Wannan shine fiqhun, shine zancen. Bid'a sharri ce a cikin al'umma, ba alheri ba ne. Amma ayi haƙuri, irin wannan maganganun ba sai a ce an kashe musu kasuwa. Daman wa'azi, karantarwa, malinta ai ba kasuwa ba ce. Ka je ka nemi abin da za ka yi, ka je ka yi noma, ka je ka yi aiki, ka je ka yi sana'a. Amma wai ka zo ka zauna kawai ka miƙe kafa kawai sai dai su yi su kawo maka ba. Ƙarya ce, za ta ƙare, za ta ƙare, wata ran abin zai zo ya ƙare, ka rasa yadda za ka yi. Allah shi ganar da mu. So a nan gurin ƴan uwana mu ɗauki wannan isa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi yana yin sallah, yusalli, ya tsaya a gindin wata kututturen bishiya ranar daren juma'a ne, sabi ashara min Ramadan. Allahu akbar, akramaka Allah, ka duba 17 ga watan Ramadan. Malam, ga azumi, ga wahalar azumi, ga wahalar yaki. Ya tashi yana yin sallah, yana yin addu'a. Ya tashi ya miƙe washe gari, wa aqbalat Quraish fi kata'ibiha, ga Quraisha kuma sun taho da rundunar su da kayan fadar su. Qala annahu, annabi yayi addu'a, kaji ya daga hannu ya roki Allah. Allahumma hadhihi Quraish qad aqbalat fi fakhriha wa khuyala'iha tuhadduka wa tuhaddu rasulaka. Ya Ubangiji, ga quraishawa sun taho da girman kansu da nuna isansu da dagawarsu, suna gaba da kai, suna gaba da annabinka, ka mana maganin su. Annabi ya daga yayi wannan addu'ar. Insha Allah ta'ala sati mai zuwa za mu ji shin Allah ya karɓa addu'ar annabi ko bai karɓa ba. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.